الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau muna Lahadi, 9 ga watan Rabiul Awwal. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 20 ne ko? 20 ga watan Disamba ya 2015. Da yadda Allah za mu ci gaba da tafsirar Qur'ani mai girma a yadda muke cikin suratul Maryam alaiha salam. Za mu tashi daga aya ta 54 insha Allah ta'ala. Bismillah. Bismillah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa dhkur fil kitab Isma'il. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ka ambata a cikin littafin Alqur'ani, ka basa labarin Annabi Isma'il. Innahu kana sadiqal wa'd. Shi mutum ne mai gaskata alƙawari. Wa kana rasulan nabiyya, kuma manzo ne, annabi ne. Mun fara fassara wannan ayar na ai. Allah ya sabata Annabi Isma'il cewa sadiqal wa'd, mai gaskata alƙawari. Wannan yabo ne ko ba yabo ne ba? To ba Annabi Isma'il kare ba, duk wanda ya zamanto mai cika alƙawari ne, Allah na yaba masa. Afaman ya'lam annama unzila ilayka min rabbika alhaq kaman huwa a'ma, sai ce me? Innama yatadhakkaru. To su waye ulul albab? Alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq. In sadarat. Allah ya ce masu hankalta su ne wanda suke wa'azanta da Alƙur'ani. To ya za mu gane masu hankalta cikin mu? Sai ce su ne alladhina yufuna bi ahdillah, wanda suke cika alƙawarin suke da Allah subhanahu wa ta'ala. Kowanne cikin mu nan yayi alƙawari da Allah cewa idan ya zo duniya zai bauta wa Allah. Ina ba ta fahimci wannan, cewa zai bauta wa Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mawludin yuladu ala fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunasrani aw yumajjisanihi. Kowane yaro ana haihuwarsa ne musulminsa, shine alal fitra, dan ya ɗauka alƙawari daga Allah. In ma iyayensa in ya zo duniya su yahudantar da shi, ko su kiristantar da shi, ko su ainihin maguzantar da shi, an mace ko su bid'antar da shi. An gane? Idan iyayen ba su yi ko ɗaya daga cikinsu ba, to in kaga ya canza, shi ne ya canza da kansa. To sai ce wanda suke cikin alƙawarin suke da Allah, wala yanquduna al-mithaq, ko ba su warware alƙawarin da suke da mutane. Saboda haka zamantowarka mai hankali shi ne cika alƙawari. Duk alƙawarin da za ka iya ɗauka ba kan ma ka yi shi. An wace na karatu? Tun da siffa ce ta yabo cewa da cika alƙawari mutum mai kirki ne, to rashin cika alƙawari ko siffa ce ta menene? Ta muzantawa. Ta cewa mutum mutumin banza ne. Waɗanda Allah ya kwatanta su da ainihin karya alƙawari a Ƙur'ani jinsi biyu ne. Daga Yahudawa sai munafikai. Fa bima naqdihim mithaqahum, menene? La'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Saboda warware alƙawarin da Yahudawa suka yi, muka tsine musu da Allah subhanahu wataala. Kaga sifa ce ta Yahudawa. Sai kuma munafikai, wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi.
Wata wallau menene? Saka ya fa aqabahum nifaqan fi qulubihim bima akhlafu Allah ma wa'aduhu. An fashe nan karatu? Suka yi alkawari da Allah, in Allah ya buɗa musu za su taimaki addinin Allah. Da Allah ya buɗa musu din su suka saba alkawari. Sai Allah ya maye musu da munafici cikin zukatansu ila yawmi yalqawnahu, har zuwa ranar da za su haɗu da Allah. Kenan kai mumini ba siffar ka bace ba saba alkawari. Kuma mun ɗauki saba alkawari ma ba bakin kawai ba yanzu. Za ka mutum wani dattijo sai an aje magana da shi ga ashe ƙaramin mutum ne. Musamman wajen maganar aure. In ka tura za ce ba matsala. An je lokaci ya Allah sa dai ta ce kai da shi kenan. Kamar da gaske. Da wani ya taho da kaya ya ajiye sa a ƙasa. Sai ka zama to ustazu, Allah ya sa dai kana da imani. Kuma dai ka yarda da kaddara. Mu kuke gaya mana cewa dai matan mutum gama da shi kaga rainin wayo. Allah cewa ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya ku masu imani ku cika alƙawarin da kuka yi da mutane. Suratul Ma'ida kenan. Suratul Saf ya ce lima taquluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Me yasa za ku dinga ɗauka alƙawarin abin da ba ku aikata ba? An fashe wannan karatu? Yadda Allah ya bi Annabi Isma'il a nan wani cewa sariqal wadi ɗin nan, haka dukkan manzannin Allah suke. Kai ba manzannin Allah ba, hatta sahabban manzan Allah haka suke. Sahabban manzan Allah ba haka suke. Da manzan Allah ya mutu, a oke, an ce ba shi ya mutu ko? Da yawa fati. Ba cinya ba. Da manzan Allah ya wafati, sai na Abubakar ya zama khalifa. Ya ce, ya ayyuhan nas, man kana lahu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iddatun aw daynun falyatini anjizu. Duk wanda ya san akwai alƙawarin da yake da shi a wajen manzan Allah, ko akwai bashin da yake bin manzan Allah, ya zo ya sami ni Abubakar, zan cika wannan alƙawarin, zan biya wannan bashin. Alƙawarin ba shi ya ɗauka ba, ko shi ya ɗauki alƙawarin ne? Amma kaji zai cika alƙawarin da manzan Allah ya ɗauka. Don muhimmancin alƙawari. Jabir ɗan Abdullah, Allah ya yarda da shi.
Amin.
Ya ce, manzan Allah ya ce mani, law ja'a malu Bahraini la a'taituka hakaza wa hakaza wa hakaza. A lokacin manzan Allah ya tura je ƙasar Bahrain da za ka karɓo jizya. Manzan Allah ya ce wa Jabir, da a ce dukiyar da za ka karɓo daga Bahrain ta zo ne, da na baka haka da haka da haka. Kasan manzan Allah kai yake ba da kyauta, ɗiba yake na badawa. Ba kamar kai ba ne ba. Sai ka je ka an ci canjin naira 3 wajen mai goro ɗazu. Ana neman bisbi, Allah haka ba naira 3. Ana zuwa da dukiya. Sai na Abubakar ce, ina Jabir? Ce gani. Ce ɗibi yadda aka gaya mana miji. Shi zai ma ɗiba da kanshi. Ya sanya hannunsa cikin kaya. Ya cika hannunsa haka. Ya zuba a gefe guda. Sai na Abubakar ce, ƙirga nawa aka samu. A ƙirga sai ga dirhami 500. Ce to ai sau uku manzo Allah ce zai baka. Ce to ƙara ɗebo wasu sau biyu. A haɗa da wannan sau uku kenan. Dirhami 1,500 kenan.
Allahu Akbar.
Sai na Abubakar bai samu natsuwa ba sai da ya biya wannan alƙawarin da manzo Allah ya yi. Ba shi alƙawarin ba. Kai da muhimmancin alƙawari a shari'a, ko kafiri ya cika alƙawari ana yabonsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban diyarsa a cikin mata Zainab ya aura ta ga ainihin Abul As ibn Rubai. Tun Allah bai haramta aure tsakanin mu'mini da kafirai ba, shi yasa ita mijinta kafiri ne, Zainab. Har aka zo yaƙin Badar, Abu Rubai ya shigo cikin rundunar kafirai za su yaƙi manzon Allah. Kafiri lokaci wato bai da mutunci ba. Uban mata shi ba za a yaƙa. Kada ka ga laifinsa, shi da gaske yake addinin nashi. Kai ne kake sako da addinin ka. Ya taho cikin rundunar suka yaƙi manzon Allah. Aka kama shi cikin fursunoni. Ya fada cikin fursunoni guda 70 da aka kama ranar yaƙin Badar. Manzon Allah ya shawara da Sayyidina Abubakar, ya za da fursunonin nan?
Shawara ta, ya Rasulullah, fursunonin nan da ƴan uwanmu ne, wa'ansu ma iyayenmu ne. Shawara ta, kowa ya biya kuɗi ya fashi kanshi. Na farko mun sada zumunci, na biyu gwamnatin musulunci ta samu source of income, revenue, ana buƙatar kuɗi. Mun Allah ya Allah saka alkhairi. Umar, kai me ta shawara? Sai na Umar ce, ya Rasulullah, eh, mutanen nan ƴan uwanmu ne, daga dangin uwa sai dangin uba. To ni shawara ta, kowa a duba ɗan uwan shi a miƙa mai fili mai kai. Allah ya san da gaske muke abin nan, ba ta kabilanci ba ne ba. Allah ba da lada, kai ba zauna. Uthman ba Aliyu aka kasa neman shawarar sahabbai. Mafiya yawa suka yi rinjaye akan cewa a shi menene fasa a hannunsu. Manala ya da wannan shawara, duk wanda ke da abun biya ya biya. Zainab tana Makka, matar shi Abul As bin Rubai, ta aiko da abun wuyanta wanda mahaifiyarta Khadija ta bata da aka aure da ita. Ta ce a je a ba da a fanso mijinta wajen manzon Allah. Eh, ita ma dabara ce gawa, ba dole ma ta hikima ba da yin manzon Allah. Ana zuwa, kowa na ba da abun fasa, kawai sai ga abun wuyan Khadija. Manzon Allah na ganin hankali shi ya tashi, ya tuna da Khadija, irin yadda ta riƙe shi da hannun biyu. Kamar kai ma yanzu ba ta da rasu aka na suna da ita ko? In kun zama ba arziki kenan. Wata ma ba cewa ake gara ma da ta yi ba, Allah mun tuba, ko ba kake cewa ce Allah mun tuba, gara da ta tafi don ta gabbata ka. Wallahi mata su shiga tare yanzu. Kada mace da ta azabtar da mijinta har ya yi ta gurin ma ta mutu ma ya huta, kada ta yi wannan. Manzala na gani abubuwan Khadija, hankalin ya tashi. Sahabbai nan da ake gaskiya gane hankalin manzala Allah ya tashi, kowa sun da kansa, ba mai daga kansa. Abin da ya samu manzala ya same su, aka yi shiru. Can manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, law ra'aytum an tutalliqu laha zawjaha wa taruddu alaiha malaha faf'alu. Ni ina ba da shawara, in kun ga tayi ba ne mutum, in kun ga cewa za ku iya sakan mata mijinta kyauta, a maida mata abin wuyanta, to ai haka nan. Me yake so? Abin da yake so kenan. Ku haka nan yayi, ya Rasulullah.
Allahu Akbar.
Shi yayi murna zai ci bulus. Bai biya ko sisi ba shi da manzon Allah da aka ji sai mai alƙawari da kai. Alƙawarin shine in ka je can ka turo diyata. Yanzu an rage halartar kanka da ita, an saukar da sura. In ka yadda to ka tai, in baka yadda ba kuma to. Yace na yadda. Yana kafiri ya isa Makka, ya ce wa Zainab ta shirya. Ya koma wani ce a alƙawarin ka ɗauko da babanki. Mutumin kirki bai kin cika alƙawari. Kaji ba. Ya shirya kayanta, ya haɗa ta da ɗan uwansa Amru ibn Rubai. Ya ce ya je ya kai ta har sai ya kai ta hannun manzon Allah Madina. Amru ibn Rubai ya fito da Zainab. Kafirai suka ji labarin sai ina, ai ba zai yiwu ba. Kaf babban shi ta kuma shi, ai ba zai haka ba. Aka zo hanya, aka datse hanya, aka yi bala'i. Dan fitina da tashin hankali, tana da ciki ma ta yi ɓarin cikin. Aka maida ta gidan mijinta. Mijinta Abul As ya ce karki dawo. Ni na ɗauki alƙawari kuma wallahi sai kin je. Ya tsaya jinyarta. Wanda ta bari ta buƙatar jinya ko? Me take buƙata da ta bari? Na? Kuna faɗin ƙasa ƙasa. Ta ci daɗi. Ta sha Maltina. Amma ta karatu? Duk sani alaƙa ne ma ka san alaƙa ma ta sha. Jini ya dawo. Sai da kuma jinyar ta tsaf. Sai ya haɗa ta a ɓoye da ɗan uwansa Kinana. Amma can na Ibn Rubai ce ke ta har Madina ji manzon Allah. Musu aka daga kai. Manzon Allah ya ce mutumin da mutumin kirki ne. Hadathani fa saddaqani.
Wa wa'adani fa awfani. Yayi zance da ni, ya man gaskiya. Yayi alƙawari da ni, ya cika alƙawari. Yana kafiri ba ake masa, ya alƙawari, ya cika alƙawari. To amma kai wai da kake da imani a yau, sai alƙawari ya ce to yanzu ya za a yi? Ya za a yi me? Ba alƙawari ya kai ba? Ai ma damar ba alƙawarin samu Allah ba ne ba. To wa aufu bil ahad, innal ahada cika alƙawari, alƙawari abin tambaya ne ga Allah gobe kiyama. Hatta alƙawarin da kuke wa yaran ku, wallahi sallah ta duk ranar tashar kiyama. Kai ne da kasuwa ya ce, "Baba, a so mun doki," ka ce to, to sai ba ka so. A ba shi ke, shi doki yake ni lafiyayye. Shi yasa a ƙa'idar shari'a ya ce, "Baba, a so mun doki." Ta ce, "A'a, haba, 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 doki, a ne su ma biskit." Shi ke nan, ka zo da lafiya. Amma ka ce to, ka ba ki alƙawari. Kuma ka cika alƙawari, maka dawo ka ƙara laifi. Baba, ina doki na? Ai masu dawakan ne ban zo yau ba. Ka kai ya kuma. Tun bai gane yaudar shi ba, ya gane yaudar shi. Sai shi ma ya tashi wani mai yaudari.
Na'am.
Wannan ba ya da kyau.
Allahu Akbar.
Kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayatul munafiq menene? Alamun munafiki guda uku ne. Idza hadatha, wa idza wa'ada, wa idza utumina. Idan yana zance sai ƙarya, ya ka alƙawari sai dinga sabawa, ya ka bashi amana ba zai dinga shan amana. Abu Sufyan na kafirinsa, mun karanta ku a Bukhari. Sarki Irakla ke tambayarsa dangane da manzon Allah. Da me yake muku umarni? To kana ya'muruna bis sala was sidq wal afaf wal wafa wal amana. Sai yana mana umarni ne da sallah, da gaskiya, da cika alƙawari, da amana. Tun yana kafirin sai ke ba da shaida kan manzon Allah kan wannan. To sai ka duba yanzu kai musulmin naka, mutum nawa ne zaka bashi amana bai tashi da kai ba? Mutum nawa zaka bashi kuɗi, kuɗi da ya gida sai to, ka san wato abin da wato matsala ka samu, ka san halin kuɗi sai a hankali. Wannan rainin wayo ne, ka ce ma halin kuɗi, kuɗi ba mutane ba ne ba. Na ji san halin ka, kai mutumin banza ne, iyakar karatun kenan. Finish. Allah kare mu kare sa. Kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Wa kana ya'muru ahlahu bis salah. Annabi Ismail yana umarta iyalinsa da sallah, wa zakat, da zakka, wa kana inda rabbihi mardiya, yardaje ne wajen Allah mahaliccinsa.
Na'am.
Yana umarta iyalinsa da menene? Da sallah. Sallah haƙƙin wane ne? Haƙƙin Allah ne, khalisan li wajhihi. Zakka kyautatawa bayan Allah ne. An mace na karatu? Dole ka bashi zakka ka kyautata mai. Yasa ba ya daga ba mutum zakka kuma ka mai gori ba.
Na'am.
An mace na karatu? Mun za ka bashi zakka ka bashi abin kirki. Kamar da muka faɗi wannan. To wannan umarni da yake wa iyalinsa da sallah da zakka ba shi kaɗai ba, manzon Allah ma bashi wannan umarnin. Wa amur ahlaka bis salati la nas'aluka dami wal aqibatu. Ya Rasulullah, ka umarci iyalinka da sallah kuma ka yi haƙuri. Kaji? Domin su mata da yake gani ne dole sa musu ido. In baka sa musu ido ba, za su ja ma jangon gobe kiyama. Sallah ce wastabir alaiha. To ai yana ta neman abin da za mu ci ne, shi sa ne ban ma san abin da suke yi ba. La nas'aluka rizqan. Ba mu fatan barka cewa ka azurta mu, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ke azurta ka. Kuma ta ƙarshe na gaban tsoron Allah ne wanda suka tsare amanar iyalin da aka ba su. To wannan umarni ne ga manzon Allah, ba za ka shi ba. Sai aka ce, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa quduha an-nasu da me? Mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah wa yaf'aluna. Kaji. Ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalinku daga wuta. Yadda yake dole ka kare kanka daga wuta, da kake wajibi kare iyalinka daga wuta.
Na'am.
Ta yaya? Sa musu ido. Kai musu umarni su bi Allah. Ka hane su da saba Allah. Mutum nawa ne ya gana faɗi tashi da shi akan sunna, amma kuma matar shi a titi ba za ta matar shi bujiro. Ta nan ya fa nake da haka.
Subhanallah.
In ga magana zai ce to, Allah ne ya gani ya, eh, ya gani ya ce za ka ci wuta. Ya ka take. Ai ba ce aka bata shawara ba. Wa amuru aka ce ko? Umarni za ka ba da.
Na'am.
Kake cewa ta dafa ma shinkafa take dafa ma? Eh? Ta yi ma sakwara take ma sakwara? Kuma ba ma ba za zo na lafiya ba? To kuma ta ƙibin Allah kuma zo na lafiya? Shi an san mata ne sai a hankali. Eh, sai a hankali ku ta wuta tare da ita. Don ba ka sauke haƙƙin Allah ba. Wajibi ne matarka da 'ya'yanka ka sa su su bi Allah. In ma saba Allah to ba gaban ka ba. Ya nuna ba su tsoron Allah kenan, kai suke tsoro. Wannan ba ya rage nasu. Kai kai abin da Allah ya sa ka. Amma sai mutum ya saki gidansa. Ba ma iyalin ba, har 'ya'yan ba sai sake su. Ce to, yaro ne yaron zamani. Ka haifi yaro ne baka haifi halin shi ba. To wa ce ka haife shi?
Allahu Akbar.
Ga wanda ya ce ka haife shi to, tun da ba za ka haife shi ba. Wanda akasarin yaran da ke lalacewa, ka rantse da Alƙur'ani zai yi 60, in ka kasa su gida 10, kashi 8 sakaci ne na iyaye. Biyu ne kawai kaddara daga Allah. Da akwai yaron da ko ba a Alƙur'ani ba, ko Attaura da Linjila ka haɗa ka jami'in ba zai shiryu ba. Shi rabon wuta ne, ba yadda za ka yi da shi. Allah ya kare mu daga halinsa. Irin wannan Allah zai kama iyayen da laifi. Sun riga sun iyakar nasu, amma yana tabbatar ma a nan da cikin al'ummar musulmi kashi 8 cikin yaran da ke lalacewa sakaci ne na iyaye. Da ko in kula. Wai to, ai ka san yaron zamani sai a hankali. To wai yanzu kai shine ɗan ko kai ne ɗan? Shine ni ban gane ba. Yanzu kai mai faɗa sai dinga fushi ya mutu. Kai ba ma faɗa ba? Inda kai ba ma faɗa ba ka shiryu? Haka haife shi? Kawai kuma da yara kamar su gwalagwalai. Ba gaira ba dalili. Wai sai mahaifi ya je masallaci ya bar ɗan shi gida yana bacci. Wasu to, ya za ka yi da yaro, ka buga kowa, ka bubbuga, bai tashi ba. Ina amfanin sanda? Wai ka bubbuga, ka bubbuga. Ai ba dan dabbobi kada ka yi sanda ba. Ba gara dabba da shi ba? Ka dawo bai je masallaci ba, ba dai zai buɗe ƙofa ba. To ya buɗe ya kwaɗu so ɗaya. Ya ji ba daɗi, gobe mu gani. Ai ka ji ki gudu. Wallahi sa gudu ne bai zo ba. Akasarin yara ba su gagari ba iyayensu ba, ƙyale su aka yi. Ba gagararre sai menene? In ga mutum na abin da ya ga dama, wallahi ƙyale shi aka yi. Ko kuma ku gani kwanan nan? Kun gani ko ku gani ba? Wargi ba wani ke gani ba? Wargi wani ke gani shi wallahi. To wajibi ne kowa ya sa ido a iyalinsa da 'ya'yansa. Kamar da ce kana ya'muru ahlahu bis salati inna wa zakati. To kai ma ka musu umarni da bin Allah. Ka hane su da saba wa Allah. Wani yana ji fa yana gani ba, matar shi za ta gayyato maki a gidan shi ba. Ce to, ya za ka yi? Biki ne aka ce za a yi. Ni na ce ban son kiɗan nan. Ta je ta tattaro min kakanni daga ƙauye. To, yanzu baka buɗe bisa ce kana da zafi addini, an daɗe ba ce ma ɗan wuta ba. Ai gidanka ne ko? To ba za a yi ba. Ai, akwai abin da yake a musulunci ba a compromising ɗin shi. Ba a compromising. To mata da su, in an tattaro su, ba ka taro taro ba. A'a, ta tattaro su nan. Da wata yayin naka, da wata kama babanka, duk an tattaro su. In ce to abin nan ba, biki rana guda ne ba. Da an ɗan bubbuga za a tashi. Ba ma wani da ya za a yi ba, awa 2 za a yi, shikenan, sai a wa annabi salati, waye, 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 ka ta kallon su, sai sun gama. Ce kun gama, eh, Allah ya saka da alkhairi, ba dai a nan gidan ba. Kawai sai ka kalli gabas. Sai ka sai ka kalli mutum zai ce kamar shi ya ko, sai ka kalli gabas. Shikenan. Allah shi da mu shi ne. Wa kana inda rabbihi mardiya. Annabi Isma'ila yardaje ne a wajen Allah, dan yayi abin da Allah ya ce yayi, ya bar abin da Allah ya ce bari, sai Allah ya yarda da shi. Kai ma idan ka bi abin da Allah ke so, ka bar abin da Allah bai so, sai ya yarda da kai. A ba je da ce sabon manzon Allah ba? Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum menene?
Allah ce na yarda da waɗannan mu'minan. In ka je gida, ɗauki Qur'ani ka kalli aya sosai. Dan ka gane kimar shi aya. Yace na yarda anil mu zaka fa alifin lam waɗannan mu'minan ba kai ba. Waɗancan. Kila baka gane su ba. Kila ka ɗauka ko kakan ka shige cikin allazina yubayyi'unaka tahta shajara. Su ne suke wa manzon Allah ba baya ƙarƙashin itaciya a Hudaybiya. Fa'alimu ma fi qulubihim, ba Allah ya san abin da sun zaka masu imani ne. Ba wani zai ba da shaida ba ba su da imani, a shi Allah ya san da zaka ce masu imani ne. Bayan ma imanin su fa anzala sakinata alaihim, sai su kuma su da natsuwa da gare shi. Allah ya sa mu dace.
آمين.
Wasu fil kitabi Idris.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo annabi na ƙarshe a wannan jerin, shine cikon na 10. Ya ce wazkur fil kitabi Idris, ka ambata shi alqur'ani mai girma, ka ambaci labarin annabi Idris alaihi salatu wassalam. Innahu kana siddiqan nabiyya, shi ya kasance mutum ne mai gaskiya, mai gaskatawa, wanda gaskiyarsa ta kai ƙarshe, ga ilimi tabbatacce, ga yaƙini wanda babu shakka tare da Allah subhanahu wa ta'ala, ga shi kuma nabiya, annabin Allah ne. Wa rafa'nahu makanan aliyya, muka ɗaukaka shi matsayi maɗaukaki. Da manzo Allah ya je Isra'i, ya ce ya samu annabi Idris a sama ta huɗu. Ko ba kana ba ne ba?
Haka.
Da ga manzo Allah ce marhaban bil akhi salih wan nabi salih. Marhaba da annabin ƙwarai, dan uwa na ƙwarai kuma. Sabanin Annabi Ibrahim da annabi Adam. Su kowanne cikin su cewa ya manzo Allah marhaban bin nabi salih wa bin salih. Maraba da annabi na ƙwarai kuma ɗa na ƙwarai. Domin shi jikansu ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi annabi Idris, akasarin malamai ma sun ce shi daga Isra'ila ne. Amma shi wannan yasa bai ce manzo Allah ibn Salih ba, sai ce akhu Salih. Amma shi wannan karatu? Allah ce mun ɗauka martabarsa makanan aliyya, matsayi maɗaukaki duniya da lahira, za a dinga yabansa a duniya, amma a dinga sa mutane sunansa. A lahira kuma yana cikin annabawa makusanta Allah subhanahu wataala. Allah ce to, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya musu ni'ima. Minan nabiyyin, cikin annabawan Allah, min zuriyati Adam, cikin zuriyar annabi Adam, wa mimman hamalna ma'a Nuh, da cikin wanda muka ɗauke su tare da annabi Nuh, wa min zuriyati Ibrahim, da kuma daga zuriyar annabi Ibrahim, wa Isra'il, da annabi Yaqub, wa mimman hadaina wastabaina, da cikin wanda muka shirya da su muka zaɓe su. Idza tutla alaihim ayatul rahman, ya karanta musu ayoyin Allah mai rahama, kharru sujjadan wa bukiya, sai su faɗi suna masu sujada ga Allah, suna masu kuka zuwa ga Allah. Wannan ula'ik da Allah ya faɗi a nan yana magana kan annabawan nan guda 10 ne a cikin wannan sura da duk sauran annabawa gaba ɗaya. An fahimci wannan? Domin Al-An'ami da ya ce wa tilka hujjatuna ataynaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min zurriyyati Dawuda wa Sulaiman. Har ya kawo annabawa guda 18. Da ya kare zai ce ulaika alladhina hada Allah fa bi hudahu muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah shirye da su.
Da shirya su zaka koyi ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To tun da ya ce waɗancan su ne wanda Allah ya shirya da su a suratul an'ami, waɗancan guda 18 ɗin. To wannan ulaika tana tara da goman nan da duk waɗancan da aka faɗi a can wurin. Domin zaka ji a nan ƙarshe ma zai ce hadaina wajtabaina ulaika allazina hada Allah, waɗanda Allah ya shirya da su nan mace hadaina wajtabaina a duk su ne. To Allah ya ce ulaika, waɗanda annabawan baki ɗaya, ladina an'ama Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah ya masu ni'ima. Ni'imar me? Annabta da manzanci. Allah ya masu ni'imar da ba taɓa kowa irinsa ba, kuma ba za a kowa irinsa ba. Babu ni'imar da Allah zai wa ɗan kuma ya naɗa shi annabin Allah. Amma shi wannan ba annabi kuɗi a duniya da ya kama zai annabin Allah. Ko akwai shi ne? Na'am? Ko Bill Gates? Ko musulmi ne ma, a ce ma musulmi ne Bill Gates, to ba zai taɓa kai darajar sahabi ba kai annabin Allah. Kai ba sahabi ba, ko darajar Imamu na Maliku ba zai kai ba. Dan kuma Imamu na Maliku ba kaya je ƙasa ba. Bin Allah ne. To Allah ya masa ni'ima wadda ba wanda zai riske shi wannan ni'ima. Minan nabiyina, cikin annabawan Allah ne. To wannan Allah ya masa wannan ni'ima din su ne kullum aka ce mu mu dinga addu'a ihdina siratal mustaqim siratal ladina, su ne. Allah ka shigar da mu tafarki madaidaici, tafarkin da kai masa ni'ima. Su waye Allah ya wa ni'ima? Ba annabawa kadai ba ne ba. Sai suratul nisa sai ta ce ma man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa shuhada'i wa salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Duk wanda ya bi Allah, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya shiga cikin an'amta alaihim. Yana tare da wanda Allah masa ni'ima cikin annabawan Allah wa siddiqina da siddiqai, irin sai Abubakar kenan a cikin al'ummar manzon Allah. Kowane annabi na da siddiqinsa, yana da siddiqi a cikin al'ummarsa. Mu a namu Abubakar Siddiq wallazi ja'a bis-sidqi wa sadaqa bihi aw wallazi sadaqa bihi. Amma shanan Abubakar kenan, ko mutum na so ko bai so. Wa shuhada, da shahidai wanda suka mutu shahada wanda suka addinin Allah, litakuna kalimatullahi, ita ce shahada ba. An tabi manzon Allah, wani ya yi yanka shi wani wai waye ya ce to man qatala litakuna kalimatullahi ulya wa fi sabilillah. Wanda ya yaki dan a ɗauka addinin Allah, to shine ba shahidi. Amma shi karatu yawa shi yasa akwai jihadi, akwai jidali.
Gaskiya ne.
In ka je domin ɗauka addinin Allah, ka yi jihadi. In ka je domin ɗauka abin da ba addinin Allah ba, ka yi jidali.
Gaskiya ne.
Allah ya sauwaƙe. Wasalihin, da bayan Allah na ƙwarai, wa hasuna ulaika rafiqa, waɗanda sun dace a ce mutum na tare da su. Allah ka samu tare da su. To shi ne ce Allah ya masa ni'ima cikin annabawan Allah min zuriyati Adam, cikin zuriyar annabi Adam, annabi Idris zuriyar annabi Adam ne. Kowa ma na cikin annabi Adam ne ko zuriyar annabi Adam ne.
Na'am.
Kowa kan ba ne ba, amma nan annabawa ake magana ba da mu ba. Min zuriyati Adam, cikin zuriyar annabi Adam, kuma annabi Idris kenan. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin, da kuma daga zuriya wanda muka ɗauke su tare da annabi Nuh. An fashe na karatu wanda aka tsayar da su ɗin nan. Wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum wa khalaqna lahum min mithlihi. Hamalna zurriyatahum, mun ɗauki kakanninsu. Su waye kakanni? Wanda suka shiga jirgin ruwan nan tare da annabi Nuhu. Wanda ake bismillah menene majriha wa mursaha rabbi wa hiya tajri bihim menene kal jibali. To su ne mimman hamalna ma'a Nuhin kenan. To waye mimman hamalna ma'a Nuhin? Annabi Ibrahim kenan. Domin wa inna min shi'atihi kaji wa min zuriyati Ibrahim, da kuma daga zuriyar annabi Ibrahim. Yanzu muka karanta ma cewa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. Su waye zuriyar annabi Ibrahim? Annabi Ishaq, annabi Yaqub, annabi Isma'il. Wa Isra'il, da kuma ainihin Isra'il shi annabi Yaqub. Su waye nashi zuriyar? Annabi Musa, annabi Harun, annabi Zakariya, annabi Isa, annabi Yahaya.
Na'am.
So dukkan su Isra'ilawa ne. Allah ya ce wa mimman hadaina, da kuma muka shirya da su, wajtabaina, muka zaɓe su. Allah yastafi min mala'ikati wa min an-nas. Wace sura ce ma wannan? Suratul Hajj. Ka tabbata? Ita ce sura ta nawa? Tunda ka ce suratul Hajj ce insha Allah.
To insha Allah ko sura ta nawa ce? Sura ta 22 insha Allah ta'ala. To Allah ya ce muna zaɓa wanda muka so cikin mala'iku a matsayin manzanni, kuma zaɓi menene? Mutane ma manzanni, shine wajtabaina. Idza tutla alaihim ayatul Rahman. Waɗannan bayin Allah ya karanta musu ayan Allah mai rahama. Me yasa bai ce idza tutla alaihim ayatul lahi ba ko ayatul aziz? Ko duk ba sunayen su ba ne ba, sai ce ayatul Rahman. Akwai hikima ciki. Domin ayoyin da Allah ke saukarwa rahama ce ga mutane. Domin da ayoyin ake shiryar da mutane. Da babu ayoyin da babu shiriya. Rahama ce ko ba rahama bace ba? Rahama ce. Ta karanta musu ayoyin Allah mai rahama dan tsabagen bin Allah da ainihin ladabi ga ayoyin Allah, kharru sujjadan wa bukiya. Sai su faɗi suna masu sujjada ga Allah, suna masu kuka. An karanta musu ayoyin Allah. Kai ko baka kuka sai in dai matarka ta mutu. Kai matsala ta samu. Wani sai ce ba ka gani nan, ni ban kuka. To bari sai matar shi ta mutu, ta mutu tukun. Zai ce, wa, hajiya, kai, kai. Dan Allah, da ya zubar da hawaye matar shi ta mutu, ya yi laifi ne? Bai yi laifi ba, amma to ai ya ce bai kuka. Kuma ya ce hajiya, kuma sai gashi ya ci kishi. Ana cewa alhaji ya haƙuri. Ah, to dama ba dole ya haƙurin ba. So ake aya Qur'ani ya tasiri gare ka. Kana karanta kana tadabburi. Kitabu anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara menene? Suratul Sad. Littafi da muka saukar da shi mai albarka domin a yi tadabburin ayoyin. An fahimci nan karatu? To kaga annabawan Allah an karanta musu ayoyin Allah sai su faɗi su Allah sujjada suna kuka. Sai na Umar ya karanta wannan aya ya faɗi ya sujjada sai ce hadha sujud ala al-buka. To Allah ya ce ya sujjada mun sujjada. To ina kuka kuma Umar? Shi ke tambayar kanshi da kanshi. Ina kukan kai Umar?
Allah akbar.
Yana zargin kansa cewa to imanin bai kai ba tukun. Kaji ba? Wanda in ya taho kan titi shedan guduwa yake. Amma tun da ya sujjada bai kuka ba, gani yake shi imanin bai kai ba.
Allah akbar.
To balle ni da kai. Wani zai ce wasu su kuma karatun su. Kai ba da karatun kenan ba zai tasiri gare ka ba. Qul aminu bihi innal ladhina utul ilma min qablihi yakhruna lil azqani wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina wa yakhruna menene? Yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaji bayin Allah na ƙwarai. Ba sai annabawan Allah kadai ba. Suratul Bani Isra'il. Yace ka ce ko ku yi imani da shi ko ma ku yi imanin. Akwai wanda aka ba su ilimi gabaninsa, in an karanta musu shi, Alqur'ani kenan, sai su faɗi akan goshinsu suna wa Allah sujjada, suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccin mu, in kana wa'du rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin Allah mahaliccin mu abin wanzarwa ne, abin tabbatarwa ne. Wa yakhruna lil azqani yabkuna, suna faɗuwa akan goshinsu suna kuka. Wa yaziduhum khushu'a, tsoron Allah na ƙara cikin zukatansu. Amma kai sai a karanta ma ayan Allah, ce eh to, wato akramakallahu, mun ji bayanin da kuka yi, kuma kuna da naku dalilin, amma mu ma a ku me? Fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi. An ce Allah ya ce, annabi ya ce, kace kuma to me gare ku kuma? Wato abin da ya faru shine, wato in the contemporary world, yeah? Contemporary world. To ai kai baka gane ba, ai da contemporary world da world din ta da din duk ta Allah ce. Da ta da ta yanzu duk ta ce, ta Allah ce. Allah subhanahu wataala ba malamai ne ba aka samu ba na addinin musulunci ba. An fahimci wannan? Suka ji Qur'ani suka zubar da hawaye, Allah ya yabe su. An yi haka ko ba haka ba? Na? Kun shiru? An yi ko ba a yi ba? A ina aka yi a Qur'ani? Wala baka. Wasu malamai ne ba musulmai ba ne ba, amma suka ji ayan Allah suka zubar da hawaye, Allah ya yabe su. No? Kun san malaman masu ja baki yau yajin aiki suke yau. Suna ga ba wanda ya zo cikin su.
Allah sa mu na kusa. Ta ba laifin su ba ne ba. Kuna dan da musu kaya? Kan ga da jira. Ba ku tuna ta ba? To ya tuna taimaki yaran ma. Na? Da kyau, da kyau, da kyau. Ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma ya'rifu. Ba musulmai ne? Dan yi bas kadan dan karatu ya yi daɗi. La tajidanna ashadda an-nasi allazina amanu al-yahuda wallazina menene? Saka ya aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana. Qissisina. Malama sun ce wani akwai qissisina. To ai qissisina abin yabo da Qur'ani. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا. Suna cewa me? Faktubna wa ma lana wa ma ja'ana wa natma'u ma salihin. Kaji ba? Ba musulmi ba ne ba, nasara ne. Ja'far ibn Abi Talib ya rangada karatun Qur'ani a gaban sarki Najashi. A ce to, ka dan karanta na cewa wanda yake karantar da ku sahabi. Yau sai ma ka tafi sahabi wannan. Abinda ayatun bayyinatun ne fi suduril ladzina utul ilma, ba kamar ni da kai ba ne ba. Dan ja wata aya sai ayan tana Bakara ma sai ka dinga budo wasafa ji safa. Kana neman da take. Su a fi suduril ladzina an haddace. Ce ya akwai karatu shi akwai. Kawai ya kama Taha. Ai karatu biyu ya rana mai. Sai da karanta Taha din. Sai ce, Allah suna zagin Isa. Ce to, domin ta kan Isa. To sai kuma zikiru rahmatar rabbika abdahu Zakariya. Maryam kenan. Yana karantawa waɗannan malaman qissisina ruhbanan suna ji kawai suna zubar da hawaye malam. Tafidu a'yunuhum min ad-dam'i. In ji Qur'ani. Zubar da hawaye suke kawai su ji Qur'ani. Amma kai sa karanta ma Qur'ani ce, "Allah akbar, masha Allah, ya ustaz." Da wulakanci ma. Da Allah ka je neman aure kana son ka yi shekartaka mutanen mu. Uban yarinya ya kama ka zo. Ba na ka zo ba. In ka zama muka sace to, malam, me kake ciki? Ma'ana me ke gare ka? Ce to, masha Allah, alhamdulillah, na haddace Bakara da Ali Imran da Nisa'i. Na yi da Sama'i da malam fara Lan'ami. Aka yi sirrin da ya ce, Allah akbar. Subhanaka Allah. Ulama'u. Bayan Allah. Duk ba yabo ba ne gaskiyar shi. Za a kashe gun kenan. Ka ce to, shi kenan? Ba wani abu. To auren nan, in ka kana da ita, to sai dai mukaddari ne daga Allah. A rasa da zai, amma ba haka ba. Ta ce to ke, wannan Yesu din ya zo.
Na.
Kuma alhamdulillah mun ga aran ma ne. Ko Qur'ani. Amma fa ya kace kenan, Qur'ani kare ne. To, za ki yadda ki ci wuya? Ki wahala. Kada na kashe mu. Amma da zarar ka zo, a ce ya kake? Ce wato abin da ya faru, a sai banka. A matsayina ma'aikacin banki, na zauna Gusau, aka man transfer na koma Kano. And presently ana procedures akan cewa na koma Abuja. Well done. Ka turo manyanka. In yarinya ma ta so ta da wani gida ce ke arziki na neman kina neman tsiya. Shi ke. Dan na dubi lalace mutane. Da ka ce banka ne ko kana wani NNPC, to ji ba matsala. Matsala ka ce ba samu matsala, ka kawo Qur'ani ko ka ce kai teacher ne. Ce T what? T what? Teacher? Very good. Dama an ce ai teachers work in ilmin lahira. Dama ladan ku na lahira. To wai kai da samun aure zai ka je lahira. Za mu za haka nan, insha Allah ta'ala, da lokacin sallah ya kusanto.
Idan Allah ya kai mu sai mu tashi kan fakala min babin karfa. Dole karatun Qur'ani ya zo nan ya sujjada ga Allah. Amma janna Allah ya sa mu dace. Da fatan malam na cikin koshin lafiya. Malam, ga Qur'ani nan na ba da sadaka. Allah ya cikin mahaifiyata da ta rasu, ya kuma ba mu ikon yin biyayya ga mahaifinmu, ya sa mu rabu lafiya. Malam, ina da buƙatar addu'a wajenka da 'yan uwa ɗaliban majalisi a kan karatunmu. Allah ya dafa mana, ya ba mu ilimi mai amfani mai albarka, ya ba mu sa'a cin jarabawa duniya da lahira, kuma ba mu sana'a yi da albarka cikin sana'a. Kuma fatan Allah ya karɓi da waɗannan addu'o'i, Allah ya gafarta wa mahaifiyar da ta rasu, Allah ya gafarta wa iyayen mu baki ɗaya. In ta mu ta Allah sa mu cika da kyau da imani. Ga Qur'anin nan sai a sa cikin Qur'ani. Wannan ce, malam, ina hukuncin mutumin da ya ɗauki wani abu na wani bai sani ba, bai san cewa ya ɗauka ba, kuma da ya ji wa'azin cewa ba kyau sai ya maida a cikin, ya maida abun, kuma mai abun bai san cewa ya ɗauka ba, mana ya ɗauka kuma ya maida, amma ba sani ba. To sai ya nemi gafara ga Allah. Na wata mace wannan ya nemi gafara ga Allah, shi mai abin suka haɗu shi da Allah, wane in ka san yau da kullum ba mamaki akwai laifi tsakanin mu, ka yahe mu. An mace wannan karatu, kada ya fito ƙarara ya ce ga abin da ya yi. Wannan shine tonon asiri. In Allah ya rufa ma asiri, kada ka tona kanka asiri. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Malam, idan mace ta yi bari ciki wata 3, ya matsayinta wurin yin sallah? Za ta yi sallah da jinin yana zuban mata? Idan za ta yi sallah, ya za ta rama sallolin da ta bari a sauran kwanakin? Abinda malamai suka ce shine, sun ce duk barin da aka yi bai wuce kwana 100 ba, cikin bai wuce kwana 100 ba, ma'ana bai kai kwana 100 ba, an wajen nan, ma'ana cikin bai kai kwana 100 ba, to wannan jinin ba jinin biki ba ne ba, wannan jinin bai hana sallah, bai hana ibada. Amma idan cikin ya riga kai kwana 100 ko ya aure kwana 100, to hukuncin jinin biki ake ba shi. Kaga ya ce wata 3, ga kwana 90 kenan. Sannan wannan jinin bai hana sallah. An fahimci wannan, za ka iya wanka ne kawai don tsarkakewa. An gane? Sallolin ba ta a baya ba da rashin sani, ana fata afa Allahu amma salaf. An fahimci wannan? Allah ya yafe abin da ya riga ya gabata. Amma yanzu da aka sani, sai a ɗauki hukunci a aiki da shi. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Na'am.
Kamar da karatun ranar Laraba. Inda yawan man wani babin kan wurin dangane da auren bayi ɗin nan.
Eh.
Baiwa da ƙarƙashin wani.
Na'am.
Idan kasance mutum ya auri baiwa da ke ƙarƙashin wani, shi wancan ɗin yana da damar da zai yi abubuwan da zai yi da baiwa ko sadaka da sauransu haka?
Ko ne?
Idan ya kasance mutum ya auri baiwa, kuma baiwan na ƙarƙashin wani, shi mai baiwai yana da damar a gayyaci wanda zai yi sadaka da ita ko kan
A'a, me kuma ka maganar sadaka da ita kuma tana mata wani? Ai mace yana ta baka karatu muke abuwa da ne ranar Laraba. Ai kaga shi mai baiwar shi ya aurar da ita ga wancan ne ai. To muna dinga sadaka da ita? An taɓa miji biyu a lokaci guda? Ai ba zai yiwu ba. Na fahimci wannan? Allah shi ne da shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya, Allah ka iya mana. Abinda fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharranta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.